Isra'ila, Iran da Amurka. Jiya mun zo mun tattauna cewa za a tsagaita bude garin Beirut, amma har wa yau dai ana batun shi tattaunawa na wato tsagaita bude wuta. Kuma an jima cikin shirin Malam Fari zai kawo muku wato update da kuma rahotanni da suka tattaso a kai. Mun kawo muku motivation, kuma mu zo muku da health tips da newspaper review, a labaran da suka shigo gida, kuma za mu tattauna da su daban-daban daban-daban idan suka taso yadda ya kamata. Ba da bata lokaci ba, sai mu fara da motivation quote na yau. Wai "Death is not the greatest loss in life. The greatest loss is what dies inside us while we live." Death is not the greatest loss in life. The greatest loss is what dies inside us while we live. Wanga magana ne da shi Norman Cousins ya yi, wanda ke cewa mutuwa ba ita ba ce mafi girman asara a rayuwa ba. Mafi girman asara ita ce abin da yake mutuwa a cikinmu yayin da muke raye. Wani ya ce a yau motivation ga da muka ɗauko, menene ma'anan shi? Ba mu gane ba. Wai this quote by Norman Cousins means that losing your inner spirit, passion, hope, creativity, and purpose while still physically alive is more tragic than dying. Wanga magana da shi Norman Cousins ya yi na nufin cewa rasa ruhin ciki, burin rai, fata, kirkira da manufa alhalin mutum na raye ya fi wato mutuwa muni. Wanga na nufin cewa idan kana raye, shi ka kai wani stage a cikin rayuwanka, ka zo ka lose passion ka, ka lose creativity, energy ma da zaka tashi ka te aiki ma ka lose, yayi kaman ka gaji da rayuwa sam sam ma. Wai idan ka kai wannan point ma, rashin da zaka yi zuwa gaba ya fi idan mutum ya mutu sam sam sam. Domin san mutum ya mutu dai, opportunity ya kare, komi ya saya. Amma matuƙar kana raye dai, gobe zaka samu wani mafita, zaka samu wani abu. Tudawa baturawai ma na cewa a new day brings new opportunity. Matukan kana raye dai, gobe wani opportunity ne da zaka iya ka ɗauki ka sake rayuwarka. Shine why it emphasizes that true living requires maintaining your inner spark and integrity rather than allowing fear or routine to kill your soul before your body passes away. Tana jaddada cewa rayuwa ta gaskiya tana buƙatar kiyaye hasken zuciya da gaskiya maimakon barin tsoro ko rayuwar yau da kullum su kashe ruhinka kafin jikinka ya mutu. Wani sa'in muna girma muna da tunani, idan na girma zan yi haka, zan samu kuɗi, in zama mai kuɗi, in duba iyayena. Amma kana girma, shi reality of life yana bugun ka, ka gan a'a, yanda kai tunani ba haka rayuwa yake ba. Kai kuma maimakon ka ƙara himma, ka ƙara ƙarfin nan, shi ka gaji gaba ɗaya. Kana tsoro, oh, gashi na yi abin ga ban samu ba, ko ma na yi ma still sakamakon da dan samu ne. Shi ka relax, ka manta da rayuwanka, ka ce abin da zai faru duka ya faru. Wai ba shine wato mafi munin rashi fiye da idan ka mutu. Sai a cikin wanga motivation quote akwai bangarori daban-daban. Wai the loss of passion and purpose kenan, rashin buri da manufa. Idan kana abun baka samun sakamakon abin, kan ka gani kaman a'a, ka gaji sa abin nan ma baka yi sam. Maimakon hanyar da kake bi ne bai dace ba, ko kuma wani abu ne da kake yi da isa baka samun sakamako, sai ka ja baya, ka je baya, ka duba abubuwan da ka bi, hanyoyin da ka bi. Watakila wurin ma da ka ga matsalan, shi ka sake hanya, shi ka gan ka samu burinka. Sannan wai a choice of neglect. Irin hakan abu ya faru, shi kai ka ce tun da ka yi ba ka samu sakamakon ba, shi ka manta da shi, ka forgetting shi. Wai a'a, kan ka yi shi haka nan. Idan ka kai wannan point nan, ka yi aiki wannan ma lokacin ya fi ka ƙara ƙarfi, ka kara wato passion, ka ce a'a, bin ga tun da ban samu ba, ba zan bari ba, zan ƙara himma wajen in yi abin yadda ya kamata. Sannan wai an appeal for authenticity, wato kira zuwa ga gaskiya. Wanga yana nufin cewa mu yi authentic. In abin da muke so ma ba mu samu ba, kan mu gan saboda wani yayi bai samu ba ya bar yi, ya samu kuma muka yi ba mu samu sakamakon da muke so ba, she mu kuma mu bari.
Kuma zancen jiya da muka yi, the living authentically.
Now.
Kai kana rayuwanka kan gaskiya, ba kana rayuwanka da yawanci abin da ke kill spirit mutane kenan. Muna aje kanmu inda ba mu kai ba. Ba ce mutum ka dream big ba. You have to dream big. Domin in this fira da kike muna da kin ce wai me, wai the loss of passion and purpose.
Purpose, no.
The passion and purpose comes, abin da ke wato ginshikin passion da purpose shine dreaming. You have to be able to what? To dream. Wai it refers to letting dreams, curiosity and passion die. So you don't have to let your dream and your curiosity. Menene curiosity? Kana son ka gano me ke ga cikin rayuwanka. Shi ke bar mutum kowane mawuyacin hali ka shiga ciki, kaga you are even curious about that situation.
No.
The moment you become curious about the situation, then you are looking for solutions.
Haka.
When you become curious about kalubalai da ka shiga ciki ko kuwa wasu matsaloli da kake shiga ciki na rayuwa da ke yake son ya kawo wani iyaka cikin manufanka na samun ci gaba cikin rayuwa, kaga that curiosity, the moment they build up, sai suna tura ka kana neman amsoshi. Kana neman amsoshin shi zai taimaka maka ka iya ka fita cikin wannan ya sunan shi hali Da kake ciki.
Halin da kake ciki.
This is a very, very powerful quote this morning wanda ke jaddada mutum abin da muke tsoro shine mutuwa, mutuwan da muka sani. Mutuwan da muka sani da kowa zai mutu, amma akwai wani mutuwa ba kowa zai yi irin wannan mutuwa ba, sai dai wanda ya yi sakaci. Wani irin mutuwa? Mutuwa na ruhi. Mutuwa na me? Na ruhi. Mutum na nan yana raye amma ya mutu.
Ya mutu.
Mutum na nan yana raye amma ya mutu. Wannan nan yana raye amma ya mutu. Sabida me? Sabida shi ya yi me? Ya ki ya tashi ya yi abin da ya kamaci ya yi cikin rayuwan shi. But before we be able to do that, there is the call for us to be authentic in whatever we are doing. You have to be authentic. Don't be copy copy. Wani sa'ilin shi ke tura mu cikin matsaloli da yawa. Don't be what? Copy copy. When you started, one thing came to me. Muka fara school muna yara, kaga dream nan is very, very big. Kowa ka tambayi yaro, "What do you want to become in future?" Shi gaya maka, shi gaya maka. We dream big. I mean, manufofinmu, like mafarkanmu suna da girma, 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 girma. But you see, especially to those of us da muke da waɗanda za su riƙa mutum muna yara har mu girma, mu ba mu taba samun ciwon kai na yadan yi da kaina. Akwai wasu mu ba, we are not lucky. Tun primary mai shin yana nan da wanga nauyi, wani kaya da ya aza na yadan yi da kaina, domin sukuru yana sukuru na cin shi ma yana ce ba kanshi ya dan yi da kaina, balle ma school fees shi wa dai biya, ya dan yi da kaina. Amma wani nan shi ya tashi, shi wanga abu bai da shi. Alhamdulillah, iyayen shi ne Allah ya yi musu baiwa, ya musu budi, suke da shi da suke duban shi. To da su muke, don wanda shi ya tashi tun yarantakan shi, shi no ke ja tukunnan ya shiga shi wannan mutum shi ya ga duka tukunnan ya kai university. Amma wanda shi bai taba ganin wan ba, shi ya tashi, oh, yana na yana kuma ka gani ko ya iyayenka ke kula da kai, ya kai wani lokaci shi su gaji, shi suna ga inda muka duba ka muka kai ga ya kamaci kai kuma ka yi me, ka duba kanka. To inda wannan ke zuwa lokacin da muka kare jami'a, muka kare jami'a, kin ga lokacin duka muna, oh, na kare university, na je yi national service, na after national service na na samu aiki, na apply samu aiki.
samu
Da ka soma national service nan, in allowance ka yi delay 1, 2, 3, 4 months, sai yanzu the reality ya yi me, ya dawn on you. That's the time where you go to your mother and father and you ask for money. Then they will tell you, "Ah, ba national service ku na ana ba ku kuɗi ba." Now they've started questioning your demands. They've started questioning it because they feel that sun duba ka suku ka kare, ka kai wani ka kai lokacin da kai kuma kake samun kanana kana sa algifu. Ba wai suna da shi bane, suna masi kansu ne. Sai yanzu kuma ka girma inda ka kai, ka zo kana neman kuɗi. Kaga wannan kawai yana iya ya bar mutum Spiritinka wato yana ya kashe mutum, yana ya kashe ka, yana ya kashe mutum tun mai shi bai mutu ba.
Mutu ba.
Kaga mafarki da kake da shi, da kake son a ce kai kuma gobe kai ne haka, kai ne haka, shi duka kai mai kai wasi da shi. To zancen da muke yi da safin ga kenan, wai death is not the greatest loss in life. Shi mutuwa da mutum ke mutu, a doke shi a je da shi makabira, a je a bisa shi, that's not the greatest loss in life. We cry and cry and cry over people who are dead. For them, they are dead, they are gone, they are not alive, they are done.
No. Komin su ya saya.
But the greatest loss is what dies inside us while we are still alive. Kai kana nan raye amma ka mutu. To wannan ya kamaci muna kuka kai. Kai kana nan kana raye, amma ga Allah sai ka ce kai baka san Allah ba. Lokacin sallah ya kai, wani abu bai cizon ka kamar malam tashi ka je kai sallah. To kai ka mutu kenan. Ana azumi, lokacin azumi, ba wai kana da ciwo ba, ba wai da lafiyanka kai baka azumin nan, ka relax, to kai ka mutu kenan. Sa akwai mutane da yawa mai shin nan na raye, amma ka doki komin shi cikin fannin rayuwa, ya mutu.
Ya mutu.
Wurin addinin shi ya mutu.
Wurin zamantakewa.
Kaga mai shin nan yana dai zamne ne har ran da mutuwan mutuwa dai zo a ji a bisa shi. To irin wannan muke batun shi da safin nan. Ko ina kake, kaga kullum da safe muka zama da nan muna gaya ma mutane, ko ina, kowane yanayi kake ciki, na farko ce alhamdulillah, na biyu nemi ka yi me ka samu ci gaba. Neman samun ci gaban shi dai bar mutum ka tashi ka yi aiki. Amma ko me kuma muke yi, mu yi shi da me? Da gaskiya. Mu bar karyan arziki na makon ga kenan, karyan arziki, karyan arziki, karyan arziki, karyan arziki, mu bari. We have to be authentic. Mu bar yin copy copy. I've told you, maybe you are living a very simple life, but because you are happy, because ka yi mi ka gamsu da inda Allah ya ajiye ka, inda Allah ya ajiye ka ranka na so, sabida ranka na so, she albarka ya zo ciki.
Zo ciki.
In albarka ya zo ciki, she ma mutane sha'awa, she su su yi kwaikwayo da kai.
Kai.
Kwaikwayo ba laifi ba ne kai kwaikwayo da mutum, amma kaka ajiye kanka inda baka kai ba. Inda ka yi kwaikwayo da mai kuɗi, kaka yi kwaikwayo da yanayin da mai kuɗin ke ciki. Yi kwaikwayo da inda mai kuɗin, anyan da mai kuɗi ya bi ya shiga yanayin da yake cikin wannan da aka yi kwaikwayo da shi. Me yayi, wani anya ya bi? Maybe ya yi hard work ne, ya yi aiki ne tukuru ya kai inda ya kai.
Inda ya kai na shi, kai kuma ka duba kai kuma kana
In ka ga wani ya wuce da Lamborghini, kaka ce mun rama.
Yan zango kenan.
Eh, kaka ce mun ka ji mun rama, mun raman nan shi mai shi yana ga kamar ya kama shi ya jump.
Rama da zama gida.
Ya jump zai zauna bakin PC pa, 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 ya jump jump kenan. Ka rama ta wani anya da ka bi ka rama, sai dai ka tashi kan inda kake nan, kai kuma ka nemi na yi wannan dai ban ka rama anya na halali.
kana
So we have to be authentic. Being authentic means ka godiya ga Allah, dogaro da Allah. Ka gode ma Allah, ka dogaro da Allah, ka ce ma Allah subhanahu wata'ala inda ya ajiye kan kai ka gamsu, ka me kana so, Ka amince da wurin.
Ga amince da wurin.
That's being authentic. Ni kuma inda nike kenan, kowa da ƙarfin shi. In kai yadda ka gamsu da ƙarfin da kake da shi, ba tare da yin karyan arziki ba, tare da aje kanka inda baka kai ba, kaga kaɗan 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 kaɗan, she ƙarfin na ƙaruwa, yana ƙaruwa, yana ƙaruwa, sai ka zo ka samu nasara da kake buƙata cikin rayuwanka. Domin muna ji kullum ana gaya muna, little drops of oceans makes a mighty Little drops of water makes a mighty ocean.
ocean.
Haka ɗin Aiki kaɗan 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 kaɗan, wanda shi da karfinka ke tafiya, shi dai bar aikin ya yi girma har ka zo ka samu nasara da kake buƙata cikin rayuwanka.
Kaɗan, kaɗan, Da kake buƙata.
Akwai aya ko?
Na.
Ayan Kur'ani. Mu shiga ciki, kar wasu su ce muna yin magana ma kan jahilci ne. Mu shiga cikin aya.
Daga Suratul An'am, Surah chapter 6, verse 122, where is he who was dead, and we gave him life and made him for a what and made him a light for which to walk among the people, like no one who is in darkness, never to emerge therefrom.
Wai shin wanda ya kasance matacce, wai matacce na ruhaniya, spiritually you are dead, but physically people are seeing you as someone who is alive.
Na'am.
Sai ce sai muka bashi rai. Wannan Allah kawai dai ya yi wannan.
Haka.
Wai sai muka bashi rai, muka sanya masa wato haske da zai yi tafiya da shi a cikin mutane, zai zama kamar wanda yake cikin duhu wanda ba zai fita ba. Wai one question ne, wai zai zama kamar wanda yake cikin duhu wanda ba zai fita ba, bayan Allah shi ya ɗauke ka inda kake, mutum da ka mutu, mutuwa na ruhaniya, but ana ganin ka physically kamar kai kana raye.
Raye.
Shi Allah ya ɗauke ka wurin, ya ɗauke ka wurin, shin za ka zama kamar wanda yake cikin duhu wanda ba zai fita cikin duhun ba?
Fita ba.
Mu ɗauki wannan mu shiga ciki. Wani ya ce wani alaka ke cikin wanga verse da wanga magana Da muka yi.
da muka yi.
Na farko ya ce wai in this verse, death refers to a state of spiritual ignorance. Spiritually you are ignorant and you are misguided. You are ignorant spiritually and you are what? Misguided. Wai wannan aya da ke batun mutuwa na nufin rashin sani da bata na anya ko?
Na'am.
Yayin da rayuwa ke nufin farkawar zuciya ta hanyar imani da ilimi. Mun gane ko?
Na'am.
Good. So all that we are trying to say this morning with regards to this quote is that kada mu kasance muna mun mutu.
Amma muna raye.
Yes, and I made na yi magana na bad example. Haka mutum yana nan yana raye, bai sallah, bai gode ma Allah spiritually, the person, those are the things, those are the things. All right, so that's it by way of our motivation this morning. Muka ci da mu yi magana, we'll go on and on and on and on and on. Yes, we'll go on and on and on and on. So that's it. Up next will be the health tips motivation. Wanda suka taimaka mana muka kawo muku da safin ga su ne da Daru Smart Cleaning and Laundry Services. Wai muna da kaya da suka yi dauda ko kuwa gidajenmu, wurin ajiye kanmu an yayi dauda, mu kira su zo su shashare mana, su wanke mana. And of course these days ya kamaci mu rage yadda muke dokan hannunmu muna wanke kaya.
Muna wanke,
Mu je da shi laundry services.
Na.
Laundry kuma da mu je da shi, ya kamaci mu wani laundry na nan kaje da kayan ka wurin, an kawo maka kayan ya bata. Wani kuma in an kaje da sufun kaya ma shi dawo gida kaman Sabon kaya.
Kaman sabo.
To haka yan Daru Smart suke suna kira wai mu kawo kayan mu su wanke mana. Mu doki health tips mu.
Health tips mu na yau za mu yi magana ne akan food that hydrates the body, wato a shi kayan lambu, fruit kenan, da za mu yi mu ci da zai bari mu samu cikakken ruwan da jikinmu ke buƙata. Bari mu ɗauki health tips mu.
Ci gaba da shan ruwa ba wai kawai yana nufin shan ruwa ba ne. Halitta ta ba mu 'ya'yan itatuwa da ke cike da ruwa da abubuwan gina jiki, wanda hakan ya sa za su zama hanya mai daɗi don warsake jikinka. Ni ce Hindatu Muhammad, wannan shine shawarwarin kiwon lafiyarmu na yau.
A lokacin zafi ko bushewa, waɗannan 'ya'yan itatuwa na iya taimaka maka ka shawo kan bushewar jiki yayin da kake kara yawan karfinka. Kankana, wato watermelon, cucumber, strawberries da lemu suna daga cikin mafi kyawun masu sanya ruwa a jiki. Suna ɗauke da ruwa sama da kashi 85 tare da vitamin da ma'adanai da jikinka ke buƙata. Kara cantaloupe, abarba ko peaches a cikin abincinka na yau da kullum yana baka karin ruwa wanda ke sa fatar jikinka ta yi haske kuma jikinka ya daidaita. Don haka, lokacin da zafi ya yi yawa ko iskar harmattan ta bushe, kada ka kai ga shan gilashin ruwa kawai, ka samu 'ya'yan itatuwa. Ruwa a cikin 'ya'yan itatuwa ba wai kawai yana kashe kishin ruwa ba, suna ciyar da jikinka kuma yana sa ka samu ƙarfi duk lokacin da ka sha. Ka kasance cikin koshin lafiya kuma ka bar zakin halitta ya yi aiki.
A mun san shan ruwa dai wani abu ne mai muhimmanci da ya kamata a kowane lokaci mu sha ruwa, ya so jikinmu ya samu adadin ruwan da yake buƙata. Amma da yawa yanzu muka tashi za mu hydrate jikinmu, shi mu sha ruwa, mu sha ruwa kawai. Wai ba ruwa kawai yake keep mu hydrated ba, ko fruits ma, akwai fruits daban-daban da suke taimakawa. Yau mun yi magana kan kaɗan ne, kamar shi watermelon. Watermelon dai mun sani ne wani fruit ne da yake da ruwa, kuma ruwan shi nan ƙarfin da ke cikin ma ya fi normal ruwan da muka saba sha. Yasa ka iya ka sha ruwa kaɗan, shi ka sha watermelon kuma kaɗan, duka ai ƙarfin da suke da shi a guda ne. Sannan akwai wani fruit da ake kiran shi cantaloupe da su pineapple haka da peaches dai suna da kyau. Kuma wanga fruit zan ka sha ba wai kawai yana hydrating ka ba ne, akwai wasu minerals daban-daban, wasu sinadarai da ke taimakawa fatar jikinmu da kuma yake taimakawa jikinmu. Yau dai ɗan kaɗan muka kawo muku. Zuwa gaba kuma cikin health tips mu za mu kawo muku sauran wato fruits ɗin za ku iya kuna sha, ya so jikinku ya samu ruwa daidai da ya kamata. Waɗanda suka taimaka kuma muka kawo muku health tips mu su ne Alive Legacy Medihab Clinic. Alive Legacy Medihab Clinic wai wani wato asibiti ne da suke duba cututtuka da dama, har ma da wanda ke da cutar kan wato a stroke ko kuma cutar da baka iya ka motsa jikinka yadda ya kamata. Idan ka zo Alive Legacy, suna da wato rehabilitation centers kenan, suna da machines daban-daban daban-daban da za a sa ka ciki, ya so gabobinka ya samu ya yi aiki, ya yi samu walwala, ya ta aiki yadda ya kamata. Wai naka ne ka zo da 250 Ghana cedis. Idan ka zo za ka samu ka gan likita, ku yi fira, ka a sa ka cikin mashin, kuma duk wani cutar da ke da tare da kai za a gano cutar, sa'annan kuma a baka magunguna yadda ya kamata. Ilimin da Alive Legacy ke da shi an ɗauko shi ne tun daga ƙasar India ne aka kawo muna a nan Ghana. Suka ce ka zo da 250 Ghana cedis kawai, idan ka zo za a duba ka kuma insha Allah za ka warke. Idan kana nema Life Legacy, suna wato Madina, opposite gidan Baba Chief Baba Saidu, kusa da Madina Post Office. Wayanda ke kuma za ku iya kiran su, za su iya samun su ne a Asokore Mampong last stop. Sannan idan kana neman lamba Life Legacy, ka kira su ku yi fira 0245926276, 0245926276. Lamban Alive Legacy Medihab Clinic kenan. Za ka kira su ya so ku yi fira, ko kuma ka tai wurin, insha Allahu za ka samu warka. Daga wannan kuma na ji mun ɗauki weather report don mun ga wani yanayi. Ko jiya ma 'yan Ghana Meteorological Center sun fito sun kawo muna wani rahoto, ya sa bari mu ɗauki yanayi na yau.
To ga wato rahoton yanayi da muka duba, mun gan sakiya daban-daban as compared to na jiya. Mun gan wai wato waɗanda kuke Cape Coast, mu da muke na Ankara, kuma sai da kuma Pram Pram, wai mostly cloudy kenan, ba mu samun rana kenan, kuma zan za mu samu rana ɗan kaɗan, za mu samu watakila ba za a iya yi haɗari. Sai waɗanda ke Koforidua kuma wai partly sunny kenan, watakila gari ya yi duhu ko kuma a yi rana. 'Yan Ho, 'yan Tamale, 'yan Wa, Sunyani da Techiman duka wai za su samu rana kenan. Waɗanda suke yankin arewa za su samu rana, mu kuma da muke nan Kudus kuma za a yi wato duhu, ba za mu samu rana ba yadda ya kamata. Kuma temperatures tsakanin 22 dai har zuwa 27. 'Yan Ghana Meteorological Center kuma sun fito da rahoto inda su kuma suka ce watakila za a yi thunderstorm, da sun ce tun jiya za a fara yi har yau ma, amma so far ba mu gan komai ba. Watakila zuwa anjuma za a yi a yi. Isa idan za mu fita za mu aiki, shi mu shirya wato yanda za mu tafiyar da al'amuranmu yau. Daga wanga kuma ina ga mun te hutu ɗan gajeren lokaci, idan muka dawo shi mu kawo muku newspaper.
Kana buƙatar inda za ka wanke suturanka ko kayanka da sauran bukatunka na gyara wuri? Kaka tafi ko'ina sai gurin Daro Smart Cleaning and Laundry Services, domin sun iya aiki.
Muna cleaning, sannan muna laundry, mana muna wanke kaya, kuma muna wanke gidaje. Abin da ke da burgewa cikin aikinmu shine muna da mutane masu iya aiki, wayanda koya kayanka ko gidanka ya yi dauda, za a yi maka aiki hankalinka ya kwanta. Sannan muna da manyan-manyan machines da muke amfani da shi.
Suna ayyuka kamar haka: wanke kaya da bushewarsu, suna wanke carpet, suna wanke gida, suna gyara ofis, suna wanke gini bayan an kammala gina shi, gyaran makarantu, otel da kuma wuraren kwana wato guest house, wanke sofa, taimakawa gyaran gida wato house assistance, event cleaning wato gyara filin taro, fumigation da dai makamantansu. Musamman ma ga ku al'ummar zango waɗanda kuke buƙatar manyan kayanku, fatakaranku da agwada don a gyara su, a wanke su, a miƙar da su yadda kuke so. To, Daru Smart and Laundry Cleaning nan za ku tafi.
Idan kana da kaya, ba shi ka zo wurinmu ba, za ka yi zaman gidanka, ka kira mu, ka ba mu location, mu zo mu doki, ba da za ka biya komai ba. Mun kare mu koma da shi ba da biyan komai ba.
Zuwa ɗaukar kayan da ma aikewa wato pick up da kuma delivery kyauta ne a nan birnin Accra, baka biyan ko kwandala. Me yafi wannan daɗi?
Mutanenmu, ina za mu je? Ni da kaina nan nake zuwa.
A don haka muke cewa a kira su akan waɗannan lambobi.
Assalamu alaikum Ghana. Gani nan a Nasco showroom don nuna muku kayayyaki masu ban sha'awa da zai sauƙaƙa muku rayuwanku. Daga Nasco TV set da zai sa ku ji daɗin kallon kowane fim da wasanni a cikin gidajenku kuma ku nishaɗantu. To energy efficient Nasco air conditioners built to keep your homes comfortable and cool even in the hottest days. Nasco washing machine na sa wanki yayi sauƙi. Ya kamata kowane gida ya samu wannan injin don sauƙin rayuwa. Ga Nasco cooker na zamani da aka tsara shi don bari girki ya muku sauƙi a cikin ƙarancin lokaci. But wait, there's more. Zaɓi ƙananan kayayyakin kicin kamar su blenders, kettles da kuma rice cooker, inda muke baku garaɓasan buy one get one free, inda zai bari gidajenku su yi inganci. This Ramadan, there are massive discounts on Nasco home appliances that will help you get your home ready. Ramadan Mubarak, and let's bring home happiness. Visit any of our showrooms nationwide to take advantage of this promo or call us on 0503 159 739.
Na wani irin cuta ke tare da ke, wani irin ciwo ke tare da kai? A Life Legacy Herbal Clinic na kuwan kiranka. Wani irin cuta ya sa har yau ka rasa abin da kake ciki? Ka sha magunguna, ma'ana kin yi yawo kin sha magunguna, amma har yau baki samu lafiya ba. Kanki ke miki ciwo ne, ko dai kowane lokaci in yayi cikin kanki na miki zafi, bayan ki ke saran miki ciwo, ma'ana kowane lokaci kina feel waist pains, bayan ki na miki ciwo. Wani na nan yana cewa, "Doctor, in yayi ido na na min juwa." Wani kuma ya ce, "Doctor, in nayi tafiya kadan she in gaji." Wani kuma ya ce, "Doctor, hannuwana da kafafuwa na duka na mujiriya. Doctor, tafin kafa na na mini nauyi." Wani ya ce, "Doctor, tafin kafa na na mini nauyi, yana mini zafi kamar dai na taka wuta." Wani kuma ya ce maka, "Doctor, in yayi ciki na ke tsaran min ciwo." Kowa da wanda yake gaya. Wani kuma ya ce maka, "Doctor, cikin dare ina fitsari da yawa da yawa kafin garin Allah ya waye." Wani kuma ya gaya maka, "Doctor, in yayi kaina, rabin kaina na min ciwo, cikin kaina na min zafi, ina ji wani abu na yawo yawo cikin jikina." Wani kuma ya gaya maka, "Doctor, in yayi bayana, in nayi tafiya kadan she in gaji, in nayi tafiya nan da nan zuciyana na bugawa maza." Wani kuma ya gaya ma wai, "Doctor, in yayi ciki na, in abinci ya fada cikin ciki na yana mini ciwo." Wani kuma ya ce maka, "Doctor, kowane lokaci duka kaga kaman na wanke bakina jini na fitowa cikin bakina." Wani kuma ya gaya maka, "Doctor, kowane lokaci ina ganin waɗansu rashes na zubowa cikin jikina, na shafa mai yate ko ban shafa ba kuma kaga ya tafi." Wani kuma ya gaya maka, "Doctor, kowane lokaci ina ji akarkari na na mini ciwo, kowane lokaci ina ji cikin akarkari na na mini zafi." Wani kuma ya gaya maka, "Doctor, kowane lokaci ban jin daɗi, na sha magunguna te amma har yau ban samu lafiya ba." Saboda shi a Life Legacy Herbal Clinic nake kuwan kiran ki, ma'ana da kake jin mu duka ko kake duban mu duka, ke dai ji wanga shaidodi ko kuma shaidan da mutane ke yi game da batun a Life Legacy Herbal Clinic.
Mede Rebecca Ayebo, mewɔ Boɔban. Nti ne meyare, makyini kɔ hospital bebree, makɔgye nsuo ma wɔ paneɛ, mennye ho hwee. Obi ne kyerɛ me wɔ ha, ana mebere ba bɛduru ha. Ne me yam, ne me ti, mentumi nyɛ me ho hwee. Nyame adom mebaa ha, sika kɛseɛ kɛseɛ na metua wɔ baabi koraa. Aha mebaa na sika ketewa bi 2.5. Nti metua no me ho
Kafanki ya duba inda cutan yake, inda ciwon yake, har ya kuma gwada muna magungunan da ya kamata kuma a baka. Ma'ana kaki saura zamne naki ne, ke ma ki taso ki zo, saboda ke ma watan wata rana ke ma ki zo ki samu shaidan nan, wani ke ma ki gaya a Life Legacy.
Barka mu da dawowa. Har wa yau dai kuna kallon Tsarin Safiya ne akan Baina TV. Za ku iya ku same mu kai tsaye kuma akan Facebook da YouTube @BainaTV. Yanzu kuma mun kai waton sashi na jaridu da za mu kawo muku labaran da ke kan jaridun da suka shigo gida yau. Yadda muka saba, za mu fara da jarida na Daily Guide. Akan jaridan Daily Guide kuma ga labari cewa Heath Goldfields Trafigura seal $2.8 billion deal. Wato shi kamfani na Heathfield Gold kenan, Heath Goldfields kenan, su da Trafigura Seal kenan sun shiga wani yarjejeniya na dala biliyan 2.8 a kan shi Bogoso Prestea Mine. Sannan wai LGBTQ+ bill U-turn, don't belittle our intelligence, Methodist Bishop to government. Musan wato tun wancan mako da ya gabata har makon ga, batu na LGBTQ ya taso, mutane da dama na magana, mutane na kira ga shugaban kasa da ya cika alkawalin da ya yi. Shine 'yan Methodist Bishop kenan, su kuma sun fito suna magana, suke yi wa wato shugaban kasa gargadi cewa kada ya yi musu renin hankali, amma ya yi gaggawa alkawalin da ya yi musu ya cika yadda ya kamata. Wai reconstruct Terminal 2, not repurpose, lawyer petitions Mahama. Wato shi wato repurpose din na Terminal 2 da aka ce za a yi, shine shi wani lawyer ya zana wa shugaban kasa wai yanayin da shi Terminal 2 ga ke ciki ba abin da za a zo a gyara ba ne, amma a karya shi a gina shi sabo shi ya fi muhimmanci. Shi ga labari na shi tsohon ministan kuɗi kenan, wai Ofori Atta released from ICE detention. A kwanakin bayan ga mun ji batutuwa game da shi Ofori Atta, inda ake cewa 'Yan wato hukumar ICE da ke Amurka kenan sun kama shi saboda visan da yake da shi nan ya wuce lokacin shi. Shine yanzu kuma ga rahoton da ke cewa 'yan ICE sun sake shi, kuma mun ji wai zai tafi kotu a ranar wato 27 ga wanga wata na Afrilu. Wai Odua Group pledges allegiance to Okyenhene. Labaran jaridan Daily Guide kenan. Sai mu je ga Daily Graphic. Wai Intercity Commercial Shuttle Toyota Voxy no no, National Road Safety Commission. Wato shi mota kirar Toyota Voxy kenan, 'yan wato hukumar hanyoyi ke magana, wai jigilar mutane da kayayyaki da ake yi zuwa garuruwa da dama, wai ba dalilin da yasa aka yi wannan mota ba. Motan an yi shi ne for personal use, kai ka use makanka, ba ka zama da shi motar aiki ba. Wai za ka yi hakan kuma yana kawo hatsari ga masu amfani da hanyar har ma da fasinjojin da ke ciki. Yasa zuwa gaba kada a yi amfani da shi lorin Toyota Voxy ana jigilar mutane da shi. Wai LBMA commends nation's responsible good sourcing. Wato shi kamfani
In kana use shi kai kawai, ba mutane nawa ke zama ciki ba.
Amma kaga ana use it for long distance, maybe wanda da su kuma su wannan haka.
Maybe in suna gudu, in suna abusing shi, suna speed too much ne, shi a duba wannan a yi magana kai. Domin speeding dai ai asarin mu dewa da ke kan anyan titunan mu, speeding, speeding, speeding nan over speeding da overtaking basa basa da mutane ke yi. So in ka ce min lorin mota an yi shi ne ma wato individuals ko private use, ba yi shi for commercial use ba. Motocin da ke shiga kasan ga duka ana yin su ne for private ne, ana use, ana yin commercial.
Amma ga su wai da technical team suka yi bincike suka ga it is not meant for long distance, inda aka wurare da ke
In wannan ne issue, sha a hana wannan, ko mutum ma daidai shiga ciki ya je long distance, sha ce mai a'a. Amma ana yin firan nan kaman wayanda suke using shi for commercial purpose, ai suke zuwa long distance. Shi yasa shi ne bai da kyau. In dai lorin amfani da shi long distance bai da kyau, bai da kyau ma kowa. Kin gane magana da nake yi? Ehe, haka ne, lorin nan a ba ya je long distance da shi. Is that the case? If that is the case, then kar kowa ya amfani da shi. Amma kaka ce min kamar motan a bar use for commercial domin ba yi shi for long distance ba, alhalin maybe motan yana ɗaukar mutane takwas ne. Ko ba commercial dan ba, na doki mutane takwas na sa ciki, muka da mu yi tafiya from Accra to Kumasi, wannan dai doka ya ba da dama. Wannan muka je muka yi over speeding, mun ya mu samu hasari, muka mutu. What's the difference between that, between wannan da muna use shi as commercial?
Commercial.
Duka ɗaya ne. So in ba yi shi for long distance ba, a ce motan ga ba yi shi for, akwai motoci dewa da muke amfani da sunan ba yi su for long distance ba, amma kasan ga su wannan hukuman ba su aikin su, ba su aikin su. Firan shi dai ne ya tashi, su ma su zo su yi wani.
Su yi nasu.
Aha, amma dai motan ba yi shi for long distance, sai ku ce, "Oh, wanga mota ba yi shi for long distance ba." In an ga motan kan anyan titi Kumasi Accra, Kumasi Tamale, an kama shi, kowa ya understand kamar motan gabe kama cika doki ka je long distance da shi ba.
Long distance ba,
Amma ko ka ce min ba yi shi for commercial ba, mu wani mota aka yi shi for commercial? Na wa ƙarfe nan ma akwai masu using shi for commercial, an yi shi for commercial. So sometimes maganan sunan suna yi su bar muna fira-fira haka nan. Motan gaskiya kwanan ga kaje asari duka ka ji wai Voxy, Voxy. Ba wai asarin ya faru don ana yin shi for commercial ba ne. Let us get that thing clear. Ya faru ne saboda ana abuse motan. Idan ya zo wurin speed limit da sauransu, ana gudu. Kaje kan hanyar titin ka ga yadda ake gudu da shi.
Balle aka samu highway.
Masha Allah. Akwai wani kamfanin, ya sunan shi, transportation da suka zo kwanan nan da ake, akwai wani sunan su da aka ba su, ban so buga don kamfanin wani ne. Mun taba mun fito kuma shi muna zuwa Accra, salonmu me ya kai mu, naje na hau kan cikin wannan mota. Duba, zuciya nan gana cikin baki na ne har muka kai Accra.
Aka kai.
Tun wannan rana na ce ma kaina, Ban hawan motar nan kuma. Irin ovan su suna amfani da ovan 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 gani. I don't want to mention their name. Gudu gudu.
Over speeding.
Yana ga mota ya fito, ya fito da yi overtaking, yana ga mota na zuwa, still ya yi. Duba tun da muka fara Kumasi har Accra, motocin da suka avoid crash with us da yawa, don ya zo yana kan lane su, motar na zuwa, shi ya bi gefe, ba shi hanya ya wuce. To in ka samu driver da shi ba ruwan shi, ya gama maka ku mutu. So ba batun motar nan ana using shi for commercial ko ba use for commercial ba. Mun san garin ga motocin da muke use kan hanyar titin mu, from taxis to Ubers, da yawan su ba use for commercial purpose ba, amma muna amfani da shi domin economy mu nan inda yake nan, mun yi amfani da shi. So in ba yi shi for long distance ba, wannan ne nike sama ya kamaci a bar dokan ya yi aiki wurin. Domin kan hanyar titi mu nan duka akwai checkpoints da dama, yan polisai na wurin, yan road safety na wurin. So in ba yi wanga mota for long distance ba, whether the person is using it as a private car or a commercial car, ya kamaci ya kai wurin a kama shi. Magana da nake ba duka Kenan.
Haka ne.
Amma ko zo ka ce muna wai commercial, ana so a mai da bin wani commercial, ana yin shi for commercial, shi sa ake asari, karya ne. Ana duba ko V8 ka je kawo ka tafi kan hanyar titi kana drive basa basa, ya samu accident. Shekaran jiya ga Haruna Idrisu, Allah ya bashi lafiya, da je ya samu accident nan, Voxy yake ciki, ba Voxy bane, ba V8 bane. Shi yasa ko V8 na samun accident in dai tukin kuskure ya zo. Shi yasa ya da yi a bar kuskuren a bari, shi ya kamaci a mai da hankali kai. Muna tashi muna yara, ko wani lorin Ford aka mai da lorin nan kaman a dakan gawa. An ba mu tsoro garin ga wani ka hau Ford ka samu accident, domin Ford na da gudu, driver kuma ka biyan shi yana bayan stiya, ya samu mota mai gudu, lokacin da ya gwada kamar ya yi gudu. So ba fault motan bane, ba wani technical wani abu na motan bane, hankalin mutum ne, technical brain nan, brain nan ne, hankalin mutum. Mota dai shi yadda da ka taka shi aka dai gudu.
Haka Da shi.
Yadda da aka taka shi aka dai gudu. There are videos kaje kan social media of this vehicle when they are driving them on the highway. Ana drive ne basa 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 basa. Especially kuma sai Accra, Tema Motorway. Shi sa wurin bai ga wurin ne ake tasarin kullum ba. Mu ayi firan nan da kyau, so a bar bata wa mutane aikin su. Ba garin nan ba aiki. So hukumomin gwamnati na magana ya zo she su wulga nasu ciki, she a firgitar da mutane instead of ayi aiki. Aiki kuma da ya kamaci su yi, ana biyan su kowane wata. Gashin shekaran jiya ga finance minister ya zo ya gaya mana ma'aikatan gwamnati saboda ba kuɗi ma an ja yi rance ne a zo a biya su. An ja yi rance a zo a biya su, kuma suna zaune ba su aiki, shi yawan magana. Yawan magana, magana nan duka kenan. Mu ci gaba dan.
A labari na gaba, wai anti galamsey fight not stop gap crackdown, Minerals Commission Deputy CEO. A wato shi mataimaki na Minerals Commission kenan ke magana, wai fadan da ake yi na hako ma'adanai ba wai ana yin shi kawai ba ne, wai sun tsara hanyoyin da ake bi a samu a yake wayanda suke hako ma'adanai ba bisa ka'ida ba. Wai Twyford Tiles boost Ghana's industrial agenda as international demand grows. Kenan kamfani na Twyford Tiles kenan, wai sun wato ƙarfafa industry na Ghana saboda 'yan ƙasashen waje suna sayin wato tiles su, aka sai haka nan kuma kuɗi na shigowa cikin garin, kuma yana sa wato industry ya ƙarfafa. A labari na ƙarshe, wai crude production hits 6-year low, PIAC calls for urgent investment plan. Wato production na crude kenan wai ya zo ƙasa cikin shekaru 6 da ake gani yana zuwa ƙasa, ya kan da ya zo ƙasa kwata-kwata. Shine su kuma suke kira wai a wato buɗe hanyoyi da za a samu a zuwa zuba jari cikin fannin, ya so shi kuma ya samu ci gaban da yake buƙata. Jarida, labaran jarida na Daily Graphic kenan. Sai mu je ga shi The Ghanaian Times.
Akan shi kuma, wai family planning supplies worth $500,000 rot at ports as clinics run low. Shi ministan lafiya kenan, Mr. Kwabena Mintah Akandoh, ke magana, wai wato abubuwan da ake yin family planning kenan, wai yanzu dewansu ya saura a port kenan, waɗanda ke wato kimanin shi ya kai dala 500,000. Kuma aka zo asibitoci ba a samun shi family planning kit ɗin ga yanda ya kamata. Isa wanga da za a duba ne za akwai wani hanyoyin da za a bi ya so a samu kayan nan a fito da shi a port da suke wurin suke batawa. Wai President Mahama secures France health platform support for Ghana. Mun san dai shugaban kasa a wanga lokaci yana kasan Faransa, suna tattaunawa batun kiwon lafiya, yadda za a yi Ghana kuma mu samu kiwon lafiyar mu yadda ya kamata. Wai avoid Toyota Voxy on long journeys, NRSA warns. Sannan Heath Goldfield seal $2.8 billion Trafigura deal at Bogoso Prestea. Kamar yadda na karanta a baya, shi kamfani na Heath Goldfields kenan da shi Trafigura deal sun wato sa hannu kan wani yarjejeniya da ya kai cedi biliyan 2, dala biliyan 2.8 a wurin hakan ma'adanai na Bogoso Prestea. Labaran da ke kan The Ghanaian Times kuma kenan. Sai mu je ga Daily Post. A Daily Post kuma ga labarai: President Mahama has not broken promise on anti-LGBTQ bill, Akwatia MP. Shi Honorable Bediako Baidoo ke magana, wai alkawalin da shugaban kasa ya yi muna cewa idan ya zo kan mulki zai rattaba hannu kan kudirin LGBTQ din ga ya zama doka, wai bai karya dokan ba kuma bai manta da shi alkawalin da ya yi muna ba.
Allah sa haka.
Amin. Je wanga, wai Mahama and Macron strengthen ties at Elysee Palace. Har wa yau dai a batun tafiya da shugaban kasa ya yi zuwa kasan Faransa kenan, shi da shugaban kasan Faransa Emmanuel Macron ke magana a Elysee Palace. Wai Ofori Atta's passport seized after bail, set to reappear in US court on April 27. Shi tsohon ministan kuɗi kenan, wai daidai wannan lokaci 'yan wato hukumar ICE na Amurka sun sake shi akan beli, amma sun ƙwace passport din shi, kuma za shi kotu ne a ranar 27 ga watan Afrilu. Labaran jarida na Daily Post. Sai mu je ga jarida na ƙarshe, The Chronicles. Wai Heath Goldfield strikes $2.8 billion deal with Trafigura. 700,000 ounces of gold ore to be sourced from Bogoso Prestea mine. Har wa yau dai batun na hakan ma'adanai kenan, wai Heath Goldfields kenan su da Trafigura sun rattaba hannu kan wani wato kwantaragi wanda zai samar a ta wato samun gold da ya kai ounces 700,000 daga Bogoso Prestea mine. Wai lawyer petitions Mahama to suspend AIA's Terminal 2 project. Wato wani lawyer kenan, an ce za a zo a gyara Terminal 2 na Accra International Airport kenan. Shine wani lawyer ya zana wa shugaban ƙasa, wai ba za a zo a gyara ba ne saboda yanayin da yake ciki, a rusar da shi a gina shi tun daga ƙasa. Wai Gomoa Easter Carnival is about
Yana batun value for money ko kan contract, I think. Concerns in the raise, it's about value for money, wato ainihin kuɗin da wato za a sa cikin, idan an duba kuɗin, maybe kuɗin ya fi yayi yawa. Gani wani story na ya kamaci mu shiga ciki ya so wanga, maybe kin duba, kin briefly go through the stories more ya so mu understand me dai bar lawyer ne ya rubuta wato wasika zuwa shugaban kasa a kan wannan wato gyare-gyare da za a yi. Mu duba ko?
Wai a private legal practitioner, Charles Akoto Lamptey Jr., has formally petitioned the President of Ghana to halt ongoing works on Terminal 2 at Accra International Airport, citing concerns over procurement integrity, cost effectiveness, and long-term infrastructure planning.
In his petition, the lawyer argues that past technical assessment and institutional decisions has already deemed Terminal 2 inadequate, leading to the construction of Terminal 3 as a modern replacement. That decision, he noted, was based on engineering limitations, operational inefficiency, and increasing passenger demand. He, however, questioned the current project of what officially described as repurposing, arguing that the scope of work, which includes leak repairs, ceiling replacement, and structural fixes, is more accurately refurbished. Wato the petitioner cautioned that investing in aging infrastructure may prove economically unsound, while refurbishment is often presented as cost saving. He described it as a false economy, arguing that older facilities are not designed to meet modern aviation standards.
I think it makes a lot of sense.
No.
Kamar dama ai abin da ya sa aka je aka yi Terminal 3 ne saboda wangan it was not fit for purpose.
Terminal 2.
An zo an taba yin bincike, shi aka gano kamar wannan shi lokacin shi ya wuce, ginin da ne.
Da ne, na.
Akwai abubuwa na na'urori da suka zo yau da wannan gini ko ya ka gyara shi bai yi ko kuma ya suha, shi sa aka je aka yi Terminal 3.
Da ba su da
So in dai an kirkiro wani kuɗi kuma ana son a zo a yi gyare-gyare a same shi ya yi daidai da na zamani, kamata ne a rusar da duka, in sabo da yi a yi.
Sabo.
Amma ka ja a doki kuɗin ka ja a doki kuɗin a ce wai da mai da sofuwa budurwa, bai yi.
Na.
Maganan duka ke. Wai kuɗi ka doki kuɗi a ji a mai da sofuwa budurwa. In mutum ya sufa ya sufa ne, ko ya kamar makeup bai yi. Ya yi kyau ne na dan lokaci kaɗan. Ruwa ya buga kai me shi ya koma cikin sufan shi sa ka a doki kuɗi mai yawa da za a yi a ji a samu budurwa, sha je wai ana son a mai da sofuwa budurwa. Maganan da yake yin duka kenan. I think it is laudable observation by him, and of course ya tura ya ba shugaban kasa a duba. Mu dama abin da muke so kenan. Abin da muka ka a bar gwamnati su yi abin da suka ga dama, ko da yaushe a ta taka kafansu ana gwada musu, "Oh, ku yi shi haka, ku yi shi haka, ku yi shi haka," har dai kasancewansu listening government suka ji aka duba, maybe akwai wani wayo cikin maganan da yake sai a yi amfani da shi ƙasar Ghana mu ce amfanin shi. Yau mu duka mun ga yadda muke cin amfanin Terminal 3 nan, which is credited to shi shugaban kasa John Dramani Mahama da kanshi. Mun kare newspapers ko? Alright, so that's it by way of newspaper. Kai da kake son ka turo sakonninka, kaya ka yi haka kan 0553 683 010. Sunan shirin Tsarin Safiya a kan Baina TV tare da ni nan Malam Fari da Hindatu Muhammad. Ban so mu bata lokaci don muna da wato wakilan jam'iyyun siyasa sun shigo. Mun ɗauki wani ɗan minti 10 zuwa 15 mu shiga Middle East. Za mu shiga Middle East. I know my viewers, you always want us to go to Middle East so that mu updating ku. Apart from the fact that muna gwada muku labaran kan Al Jazeera, ganan ga yanzu muke yin haka, muna gwada muku labaran kan Al Jazeera. Kaga labarin kuma dai kan Al Jazeera shi labari na ƙwarai kenan. Sauran Western media nan duka propagandan America suke yi. Hankara sun ka ga gaskiya da ke ciki, rahoto mai kyau shi dai wurin Al Jazeera. Shi sa kai muke kawo muku Al Jazeera ko da yaushe, domin su ke rahoto tare da la'akari da kare haƙƙin musulmi. Suna rahoton su tare da la'akari da kare haƙƙin musulmi. Sauran su suna yi ne tare da la'akari da kare haƙƙin Yahudawa da 'yan Krista. Mu kuma Al Jazeera namu kenan. Shi yasa ka zo ganan ga Al Jazeera mu ne mai Baina TV. Samu ma damu namu cikin yaren Hausa. Mun san jiya ko shekaran jiya ne Trump ya ba da deadline wai 8 p.m. ya shiga Iran, ya je ya bata kasan Iran, ya koma da su baya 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 lokacin da Croods. The Croods, wa ya taba duban ku The Croods cartoons? Su dusi itace zalla ne, dusi, itace, fata. Ko ya koma da su wannan lokaci. Trump zuku ne. Trump bai san kaman In ana batun civilization duniya, civilization actually started there, Middle East, Egypt, Saudiya, Iraq, those countries da suke cikin Middle East, wayewa su suka kawo wayewa duniya. America, how old is America? No, how old is America? Even democracy da suke baki gagagagaga, how old is it? Dai ana bidan ƙasashe yara, America na ciki. Ehe. Su ƙasashe ne da kasa ne da aka kafa shi kan zalunci, an zalunci mutane aka kafa ƙasar America. Shi yasa ka je wurin, kowa na wurin. Domin an kwaso kowa ne aka kawo shi wurin, ko ba haka ba? Masha Allah. So shi Trump babban jahili ne na farko, kuma she mutanen America suka yi kuskure suka ɗauke shi suka ajiye kan karagar mulki da yau suka regret. They have regretted, but he is already there and he's causing all this harm to the world. Da America ta sanar da cewa kamar ta samu wasika wurin ƙasar Iran cewa kamar yanzu mun yadda mun buɗe the Strait of Hormuz, amma ga conditions. Conditions da suka kawo da yawa ne, daidai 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 10.
10.
Cikin 10n, wai a sagaita buɗe wuta, ba kan Iran kawai ba, kan Yemen, kan Oman, kan Lebanon, Ko kan Iraq.
Lebanon. Na'am.
Haka aka yi. Sai America ta ce ta amince, ta gamsu tare da wasu conditions da aka kawo. Da Iran ta ce a sagaita buɗe wuta kan Iran kawai, amma ba batun Iran ba ne, don ƙasashen nan da Iran ta bubuga sunansu cikin duka suna da wasu 'yan milishiya da suke wurin, su kuma sun taimaka ma Iran da yaƙin ga ya fara, ko su suna yaki da waɗanda suke kawo ma Iran hari. Sabida haka kin ga Amurka da Isra'ila wani sa'idin suna wulga bambunsu cikin Iraq, wani sa'idin suna wulga bambunsu cikin Lebanon. Yanzu ma fadan ma ya zama na Lebanon, ana wulga bombun Lebanon. Jiya na baku da statistics. As we speaking, over 14% of kasan Lebanon Isra'ila ta ƙwace. Mutane 1 point, almost 1.5 million sun displace. In an ce mutum ya displace, ba shi da inda dai ajiye kanshi. An kashe mutane kusan 2,000, 2000 jiya kawai. Jiya kawai an kashe mutane kusan 500, 500 jiya kawai. Ta wanga ya tono wato hushin duniya duk baki ɗaya. Aka ce bai dace ba, don me sa Isra'ila an je an zamana an yi wanga meeting na sagaita buɗe wuta, Israel wai ita ba ta ji, wai ita tun da aka kawo wannan labari, Israel ta ce a fidda Lebanon ciki. Eh, a fidda Lebanon ciki. Kuma na gaya muku tun ba yau ba fa, Isra'ila abin da take buƙata ta yi Middle East shine ta kwato ƙasashe da ba nata ba, the Greater Israel Project, da musulman mu da yawa ba mu sani ba. Shi yasa maganan ya tashi, shi muna duban shi batun aƙida, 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 aƙida. A'a, the Greater Israel Project ƙasashe ne ake son a kwashe, wai ƙasa ne da Allah ya yi alkawali ya ba su. Christians na kiran shi the Promised Land. Kasan Saudiya rabi na ciki, kasan Iraq na ciki. Larabawan da su ke zamanin sun sani, sun sani, musulman nan sun sani, amma saboda bambancinsu da suke da shi na aƙida da ke da ƙarfi, mummunan rarraba, shi ya bar ba ruwansu.
Ba ruwansu, na.
Eh, ba ruwansu. Su yi zaman lafiya sun ya gwammaci Isra'ila ta zo tana cin fuskansu, tana cin amanansu, tana taka hakkin mutane. 75,000 people died in Palestine simply because Israel wanted to kill them. They've taken Gaza back to the Stone Age, and that's the promise Trump made to Iran.
No.
Now take it back to the Stone Age, and they want to take Lebanon back to the Stone Age. When they do that, ba komi wurin, kasan ya zama nasu.
Nasu.
Abin da suke kenan.
Wani ya ce, Netan, me ya bar Israel suke yin wanga abu? Shi na baku kaɗan nan. Kamar dama cikin tarihi sun ce wannan kasa Allah ya promise ya basu, so anyan da za su bi su kama wannan kasa duka sun kama.
Duka sun bi.
So their only enemy, tun da suka fara wanga yunkuri nasu na neman su kwato ƙasashen ga duka, kasa ɗaya ta tashi ta ce ban yadda. Wani kasa? Kasan Iran. Ta ce ban yadda, ban yadda. Ba wai abinda muji wo muji da kyau, ba wai abinda Israel ke yin ne yana taba Iran ba, bai taba su. In ji Iran, wai har dai kasancewan waɗannan mutane da suke cikin waɗannan ƙasashe da kuke son ku zalunce su, har dai kasancewansu musulmai ne, kuma mu kuma musulmai ne, to ba mu yadda. Me da mu yi? Abin da za mu yi ne, za mu yada militias, mutane da muke training su kaman 'yan so, ce sojoji, mun kakkafa su cikin waɗannan ƙasashe domin su sari al'umman musulmi, sabida gwamnatin waɗannan ƙasashe, they become the puppets of America.
Kasashe.
That's exactly what is going on there. So when you go there, you have the Hezbollah. Hezbollah, they are based in Lebanon.
No.
Iran ke taimaka musu, suna taimaka musu sabida kada Isra'ila ta yi nasara kan Lebanon, ta pushing su kamar yadda muke gani yau suke pushing su, suke pushing su har suka kwato 14% ainihin ƙasar Lebanon. Yanzu haka yana hannun Isra'ila. Har dai da ci gaba da irin wanga yaki, kamin next month sun ci 50%.
No.
Ana cin 15 nan kuma ba wai ana ci ana barin mutanen wurin ba ne, ana ci ana displacing su, ana kashin su kamar yadda ya afku Palestinian. There is the Houthi. Su yan Houthi din suna Yemen ne, ko ba haka ba? Shekaran jiya da fadan ga ya tashi da sun yi shiru, da suka ga inda abin yake, shi su ma suka taso suka ce mu kuma mun taimake Iran, domin Iran na taimako mu. Ga kuma Hamas. Hamas su suke Palestinian da muka sani, har wayo ana nan ana yi ana fada-fada. Ga kuma the Shiites militias wanda suke Iraq. Shi yasa ka ce a Iraq ma ai Iran na wulga bomb wurin. Don me yasa kuma yanzu da aka ce an sagaita buɗe wuta, sai muka an sakaita buɗe wuta kan Iran, shi muka ga yan wasu yan Iraq suka fito suna jubilating? It means kasan ya rabu. Akwai waɗanda suke gani kamar wannan shugaban kasa na Iraq na wannan lokaci shi yana yin abin da America ke so ne, amma akwai su waɗannan militia da suka ce ba mu yadda, domin the Greater Israel Project, Kuma America su suna yin abin da Israel ke so ne.
Iraq. Project.
So everybody thought that bayan da aka sanar da sagaita buɗe wutan, da shi Netanyahu da mutanen shi suka tashi wai ba su ji, sun kai ma Lebanon hari, inda lalle yunkurin America shine na neman a sagaita buɗe wuta lalle lalle, da ya kamaci America, Donald Trump ya kira Netanyahu, ya gaya ma Netanyahu bari. Amma kin gani ba gaskiya ciki. Iran ma sun ce ba su yadda da Amurka ba. Amma da safen ga muna jin wani labari daban, kamar Iran sun ɗauki wakilai, an tattara wakilai da su je Pakistani, Pakistan ko Pakistani, shi shugaban kasan Pakistan, ku display picture shi kan kwanga ya so a gane shi. Shugaban kasan Pakistan ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Yanzu haka yana zamanin ga kanshi na mai ciwo, domin cikin maganan da ake yin ga duka, Allah ya gama mu da shetani guda. Shetanan biyu ne, amma yanzu gudan nan kamar pressure da ke America na ya bai yana zuwa ƙasa ba. Shetani na biyu shine Netanyahu. Netanyahu ya ƙi ya bar, ku display min picture Netanyahu, wanga shetani ne, ya ƙi ya bar a yi zaman lafiya. And I'm telling you, the only problem in the Middle East is Israel and Netanyahu. And people will ask, ya Netanyahu ya take wanga position? Netanyahu is protecting his political, ya sunan shi, position. Yes. Shi makamin shi na siyasa yake protecting.
That is what he is protecting, because yanzu the opposition in Israel are describing the campaign so far as a failure, because da me Isra'ila suka shiga da shi Iran? Isra'ila sun shiga Iran, sun je suna yaki da Iran ne domin su eliminate or degrade the nuclear capabilities of Iran. Have they been able to achieve it? No. And this is their opposition leader. Sun yi hushi wai Netanyahu ya je ya bata kuɗi, ya je ya kashe sojojinsu, ya je ya bata lokacinsu ba tare da cin nasara ba. Duba fadan da Isra'ila suke yi da Iran da sauran ƙasashen duka, kowane dan Israel na so, kowane dan Israel na so. Maybe where they depart ko where they disagree is strategy da Netanyahu ke yi, amma su duka suna so. Kan strategy da ya dokin a shiga musu da yaki, a je a yi bomb bomb, a fidda regime Ayatollahi Khamenei. Idan an yi haka an kare, an samu regime change. Wai ba iya an yi ba, in ji shi wannan, wai failure ne. Mun buga voice shi. Wai neutralize military power, wai ainihin ƙarfi da Iran ke da shi na military su ya kamaci a yi mai a neutralize shi. Na farkon nan, don me yasa suka ce a eliminate, a degrade nuclear capability in Iran? Domin in an yi haka, Iran ta zama kamar Saudiya. In an yi haka, Iran ta zama kamar Iraq. Iran ta zama kamar Kuwait. Iran ta zama kamar United Arab Emirates. Ba su da haƙori balle su tauna. Shi sa wannan ya ba Isra'ila dama ta yi abin da ta ga dama. Shi na ce muku, the only reason why Israel has not been able to extend wannan nasu yunkuri na neman su kwato ƙasashen wurin duka shine Iran na hana ta. Shi yasa ya kamaci alaka ma Iran kamar Iran ita ne problem wurin. Iran tana taka hakkin mutanenta, mulkin kasan ma mutanen Iran ba su so. Shi yasa ya kamaci a je wurin, a je a ceto mutanen Iran. That's the strategy the West has used all these years on any regime, or the word regime, but regime, I don't even want to use it, on any government that they are opposed to ainihin yadda suke tafiyar da lamarin mulkin su. And yesterday I said it, they did it in Libya, they did it in ya sunan shi, Iraq, they did it in Afghanistan, they did it back then in Japan. So abinda ake yi kenan. So they've not been able to eliminate and degrade the nuclear ya sunan shi, capability in Iran, wanda dai bar Isra'ila ta ji tsoron yin the West. What is the West? Taking them back to the Stone Age, either through nuclear attack. Kin gane ko?
No.
Wai regime change, regime change, mun gani an kashe Ayatullahi Khamenei, ga Ayatullahi Mujtaba. An kasa yi. So suna ga kaman ya je ya bata lokacin su ne. Weakening the proxies. Who are the proxies? They are militia groups da na bubbuga sun. So apart from Iran being a powerful country military wise, they also have these proxies scattered around, the likes of the Hezbollahs, the Houthis, the Hamas and the Shiites in Iraq. Su suke bar Iran tana kusa da Isra'ila, don Iran mun san tsakanin ita da Isra'ila akwai nisa kaɗan, but Iran ta ajiye wadanga kusa da Isra'ila saboda kada Isra'ila ta iya ta aikata abun da take son ta aikata. Isra'ila kuma tana da masu taimakonta, the West, America number one.
No.
So mun ga yadda abin yake ko?
No.
Aha. So Iran ita abin da take yi kawai ne ta kare hakkin mutane wurin. Mun gani ko? Wanda Saudiya ta kasa yi.
Kasa yi.
United Arab Emirates suka kasa yi. Iraq suka kasa yi. Bahrain suka kasa yi. Iran kawai ta ce ita ta yi haka. To har dai da ya je yaƙin wurin ya kasa achieving waɗannan abubuwan da ya sa ya je yaƙin wurin. To yanzu opposition na Isra'ila wai ya fail. To ke kin ya yadda ya sagaita buɗe wuta? Bai yadda, ya ci gaba da yi, ya ci gaba da yi, don yana ga kaman, as a matter of fact, zama ma da aka je aka yi Aka yi firan sagaita buɗe wutan, su Isra'ila ba kara su cikin zaman ba. And the opposition leader said it here, wai ba kara su cikin zaman ba. It means su they are not even important. It has always been America, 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 America. But America doesn't want to come out and say, "Israel, stop," because the moment they do that, sun confirm magana da shi opposition leader ga ke gayawa. So ya kamaci a bar su su yi abin da suke yi daga Lebanon. But since yesterday, mutane kusan 500 sun mutu. The figures are wasu wai 500, wasu wai 254. They are there a lot, and 1165. Yesterday I saw a video of a 13-year-old girl tana yin Snapchat, bomb ya saki bayanta. And inda mutum kana tsoron Allah, kana jin tausayin mutum, wallahi wannan abu ya kamaci ya baka tausayi. But everybody is speaking, and of course Saudi Arabia da safin ga su da Iran da yi zama a yi fira a ga yadda za a yi, because these are the two powers there. In Saudi da Iran aka zamna aka yi aka dace, wanga abu duka ya bari.
Ya
Na'am. So kan ya sunan shi pejin foreign ministry na Saudi Arabia, wai foreign ministry, Prince Faisal bin Farhan ya samu call daga foreign ministry na wato Iran, our favorite man, our favorite man Araghchi. Wai ya samu call wurin shi, wai His Highness Prince Faisal bin Farhan bin Abdullah, Minister of Foreign Affairs, receives a call from Minister of Foreign Affairs of Islamic Republic of Iran, Abbas Araghchi. During the call, they reviewed the latest developments and discussed ways to reduce tensions to restore security and stability in the region. And we believe that the only way to do this is to restrain Israel.
Israel.
In ba restrain Israel ba, sagaita buɗe wuta da mu duka muka ji yau, kamar tun da aka sanar da cewa an sagaita buɗe wutan, crude oil da muka gan ya hau, ya hau, ya hau kusa da $120. Yanzu haka muna magana ga da aka zo aka kawo wannan announcement no, ya sauko zuwa $95, ya sauko zuwa $95. So abu ne da ke taba duniya duk baki ɗaya. But Iran is very clear on their demands. Iran has been very clear on their demands. So let us quickly look at breaches nan da Iran suka yi, da aka yi dangane da shi wannan ceasefire. So this is a statement of the violation of the three key clauses of the 10-point proposal agreement before the Strait of Hormuz. Ce the deep historical distrust we hold towards the United States. Wanga wurin Iran ya fito. Abinda suke gani kamar in ba duba ba dai ya bata wato yarjejeniya da aka yi na sagaita buɗe wuta. Where there is already a deep historical distrust, rashin yadda tsakanin su Iran da United States of America. Kada mu manta, ran da wanga yaƙi ya soma, wannan rana ma an yi zama ana tattaunawa yanda za a samu a daƙile wanga matsala. She America ta bi baya, ita da Isra'ila suka kawo ma Iran hari. Wurin aka samu su Ayatullahi da sauransu aka kashe su. Suna zamne ana fira, virtual meeting. Ana virtual meeting fa. An ce virtual meeting, ana yin meeting, 'yan American delegation suna America, delegation Isra'ila na Isra'ila, ana meeting yanda za a yi ka a yi fada. Wato tarko aka musu, aka tattara su duka wuri guda. Gaba da aka sako musu bomba aka kashe su. Sabida hakan ji Iran, wai ita already dama akwai wanga da abu da suke kira deep historical distrust, wato wata rashin yadda na matuƙa wanda wato tarihi tsakanin ababa da suka afku na baya-baya tsakanin su da America ya ban wanga rashin yadda ya zo, wai which stem from its repeated violations of all forms of commitment A pattern that has regrettably been repeated once again. Suna gwada cewa kamar wanga ainihin hari da Isra'ila ke kai ma Lebanon, da yau mu Iran muka fito muka ce yana cikin ainihin ababa da muka lissafa, ya bar muka dibiya hannunmu, muka rattaba hannunmu kan yarjejeniya na sagaita buɗe wuta, da yau ku America kuke cewa kamar ba shi ciki. Shi yasa Isra'ila ta yi ta ci gaba ta kai ma Lebanon hari. Wai kun kuma sake, wato me, kun kuma sake yin wannan, wato suna son su gwada karya da kuka yi, ko ba haka ba? Wai as the President of the United States has clearly stated in his Truth, the Islamic Republic of Iran's 10-point proposal is a workable basis on which to negotiate, and the main frameworks for these talks. However, three clauses of this proposal have been violated. Ainihin ababa ɗaya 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 proposal ɗin ɗaya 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 uku da ke cikin 10 wai an violate. Wai non-compliance with the first clause of the 10 points proposal regarding the ceasefire in Lebanon. Mun yarda cewa kamar sagaita buɗe wutan ba kan Iran da yi kawai ba, an lissafa ainihin ƙasashe. Don me yasa ƙasashen da ya sauran duka kuka bari, amma Lebanon kuna yi?
Ba ku bari ba.
Sun bari na ƙasashen duka, ƙasashe da aka lissafan duka kun bari. Kun bar kai ma Yemen hari, kun bar kai ma Iran hari, kun bar kai ma Iraq hari. Don me yasa Lebanon dai kawai kuna kai musu hari? Wai a commitment that Prime Minister Shehbaz Sharif na wato Pakistan has also explicitly referred to and declared as an immediate ceasefire everywhere, including Lebanon and other regions, effectively immediately. Na biyu, wai the entry of an intriguing drone into Iran airspace, which has destroyed the city of Lar in Fars province, in clear violation. Iran ma da kanta ma akwai wasu wajaje cikin Iran da har wayo kuke kai aika drone yake sake bom bom wurin, alhalin an ce a yi mai a sagaita buɗe wuta. Ya ce na uku, ya ce denial of Iran's right to enrichment, which was included in sixth clause of the framework. Ku ba Iran dama su kuma su enrich uranium su yi abin da suka ga dama da shi. Yanzu ku America kuna cewa kamar ba shi cikin yarjejeniya da aka yi. To in dai haka ne, ai yarjejeniyan bai yi aiki ba kenan. Wai now the very workable basis on which to negotiate has been openly and clearly violated even before the negotiations began. Negotiation da aka ce da je Pakistan a yin tun ba soma ba, ainihin pointin da aka lissafa aka ce kan wanda saya a yi negotiation a samu wato dace, yanzu ma kun fara violating. To kan me da saya a yi wannan tattaunawa? Wai in such situation, a bilateral ceasefire or negotiation is unreasonable. Samu ba mu sa hankali ba, an koma gidan jiya. And all of these things is because of one country, Israel.
Israel.
All of these things is because of one country, Israel. Blood test Israel. Da su ba su so su ga an yi zaman lafiya Middle East, because the moment aka samu zaman lafiya Middle East, Israel ceases to exist. Yes. So the only thing that keeps Israel going is the conflict in Middle East. So Israel is not, they are not interested in peace. They are not interested in peace because in ana conflict, ana fada-fada, shi dai ban suna samu suna buɗe territory su. 14% kasa na Lebanon da yau ya shiga hannun Israel nan, in ba don yaƙin Iran gaba da ba su da shi. Kun gani ko? So su suna buɗe territories ne, yaki kan yaƙin ake sayawa ana buɗe territory, domin suna da ƙarfi, Amurka na taimaka musu, suna da atomic bomb, ba ya yaki, ba ya yake su. Wanda da su yake su sune Iran. Shi yasa bari mu eliminate Iran. Muka eliminate Iran, ya ba musulmi mamaki ko Saudiya, ko Saudiya, ko Saudiya. Masjid al-Aqsa Farko ba ai ba Israel ke control ba, yau su ke control one of the sacred places in Islam. Su ke control yau. In suka ga dama she su buɗe a shiga a yi bauta. Cikin azumin ga duka sun kulle, sun hana shiga a yi bauta. Na ji Erdogan yana zamane yana magana, "All of them are cowards." Ƙasashen musulmai, manyan musulmai suka ma cowards, sun zama puppets of America. Ana using su, ana cin fuskan addinin Musulunci. Sun kulle. Farkon nan lokacin da kasan wurin ba shi ƙarƙashin su, suna da dama su zo su kulle. Amma yanzu sun kulle. To in ba mu sa hankali ba, mu haɗa kanmu as musulmai ba, muka zamna still muna cewa kamar an ce addini ya rarrabu 73 ce sa normal ne mu yi rarraba, muna ta hate on each other, muna faɗa, muna ban Yahudawa na take advantage. An yi faɗan na ayi faɗan, kamin ido mu ya farfaɗo sun ƙwace Makka da Madina. Ya so ran da suke so su ban mu je mu yi haji, in ba su so su ba su hana mu. Lokacin musulmi dai wayo. Assalamu alaikum.
Used to play hot lava posted at the park, yeah. Now my Akis carry lava 'cause the block is hot, yeah. Where did all the years go? Can't change the past, but our future yet to unfold. God keep myself driven, never neutral. I've been writing with a purpose, so I speak it for my soul. Gotta do this for my youngest to the day I die. Even if I don't succeed, I can say I tried. You see us.